Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kura a rumbu, kashi na 22. Bilal ya ce, wai yanzu kamar Halima bata san wasa ba? Daga fa mun yi waya da Oga Hafiz na ce masa dadinsa na wata kwara. Bayan mun gama na gaya mata shikenan fa. Ta fara kumburi har da shiga ɗaki ta kuka. Sauti na a sama na ce, ai tun jiya ya kamata ka gaya min sunan baban abokinka ka saka, ba na mahaifina ba. Kaga da bai sha wahalar takowa har gidan nan ya duba ka ba. Au, dama ba dan Allah ya zo duba ni ba, saboda na masa takwara ne? Ya taso min shi ma. Sai Nasir ya saurin katse shi yana faɗin, me haka Bilal? Wace irin magana shirme kake yi? Ya jiyo kaina ganin na miƙe, ya ce da yaki zauna Halima. Dan kada ya ce na masa rashin kunya ya sa na koma na zauna, na ja hijabi na na rufe fuskata. Yanzu saboda Allah abin da bai kai ya kawo ba, kuke so ku ba shaidan ƙofa ya haddasa saɓani a tsakaninku? Yanzu kai menene na cewa sunan wani can baban abokinka ka saka masa? Ni fa ba haka na ce mata ba. Waya muka yi da Hafiz ya ce amma shi zan yi wa takwara, ni kuma na ce masa a'a sunan daɗi aka saka, saboda na san sunansa ɗaya da abban Halima. Shi kansa ai ya san wasa nake, ba wai gaske daɗin nasa na saka ba. Amma dai ai zai ji daɗi. Ita kuma dan na bata labari me abin ɗaukar zafi a ciki saboda Allah. Bilal ya faɗa. Sai na ce saboda na san halinka ne. Kuma ba abin mamaki ba ne dan ka saka sunan baban Hafiz ɗin. Tun da na ɗauki ciki safa baka taɓa siya ka gidan nan ka ce na ajiye ba, har zuwa yanzu da na haihu. Kallon ka kawai nake. Amma da matar Hafiz ɗin ta haihu, ka kashe kuɗi ka cika leda da kaya ka kai musu. Kaga ai sun fi ni muhimmanci. Da haka ba wani abin mamaki ba ne idan ka sa sunan baban nasa. Tunda kuna da wata alaƙa da ba ni da masaniya. Kar ki kuskure ki ce zaki zage ni ko kuma ki mara rashin kunya Halima. Ya faɗa cikin hasala yana miƙewa tsaye. Duk da Nasir na riƙe shi amma bai fasa cewa na kai musu kayan. Da kuɗin ki na siya, balle ki baƙin ciki? Ban siya miki ɗin ba, kuma ba zan siya ba. Idan kina da ƙarfi sai ki ƙwata mu gani. Wallahi na fi ƙarfin da baƙin ciki akan abin duniya Bilal. Duk abin da kake zaton za ka yi ko ka yi wa wani na fi ƙarfinsa. Idan da ina saka idanu akan abubuwan da kake yi, da ba mu kawo yanzu ba. Kuma ko ka siya wa ɗanka kaya ko kar ka siya kai ta shafa. Dan idan da ina tsammatar kai min wani abu da ban ɗauki cikin ba ma. Idan ka ga dama ka sauke haƙƙin kanka kaiwa, kanka ka taimaka ba ni ba. Na ƙarasa ina shigewa ɗaki har ina ture Aisha da hayaniyar mu ta fito da ita. Yana jiyo yadda yake bambame, kamar zai kama da wuta, Nasir na tare shi, da alama ɗakin zai biyo ni. A yadda raina yake suka duk abin da Bilal yake ji da shi, yau ni ma daidai nake da shi wallahi. Aisha ta biyo tana cewa wai din me ya zafi haka Halima? Babu ruwanki, na faɗa ina miƙewa. Wardrobe na buɗe na fito da kayana ina ajewa akan gado. Ta riƙe hannuna tana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai gida kike tunanin tafiya Halima? To ki je ki ce musu me? Me ya haɗa ku? Kamar ta zare min kuzari, haka jikina ya sanyi. Na gagara ci gaba da ciro kayan. Sai na koma na zauna akan gado zuciyata na bugawa da ƙarfi. Da gaskiyar Aisha, yanzu na je gida na ce musu me? Ba wani sauraron maganganun da take yi nake ba. Daga ƙarshe ma na tashi na shige ban ɗaki na batta. Kafin su tafi, sai da Nasir ya sake ƙoƙarin sasanta mu. Ban san me ya ce wa Bilal ɗin ba, na dai ga ya fito jikinsa a sanye, ba kamar ɗazu da yake fusga kamar zai rufe ni da duka ba. Ya riƙa mana nasiha da ban baki. Bilal ya ce mai haƙuri, shi wallahi ba abin da yake nufi kenan ba, shaiɗan ne kawai yake so ya yi wasa da zukatanmu. Suna tafiya na koma ɗaki na kulle ƙofata da mukulli. Dan na ƙudurce a raina a wannan gaɓar ba zan wa Bilal da sauƙi ba. Rantsuwansa akan sunan Abba yasa ba za ta sa na nuna saurin yarda da shi ba. Yana jin sa yana bugu da roƙon na buɗe masa ƙofa. Na yi masa banza. Daga ƙarshe ya ce min na miƙo masa Abba idan ni ba zan fito ba. Ina jin yunwa amma haka nan na zauna har sai da Anta Amina ta dawo. Cikin sa'a har da tsaraba farfesun jela ta taho da shi. Shi na ci da ti na kwanta raina babu daɗi. Har ga Allah ina so na matsa daga kusa da Bilal na tafi gida. Amma ban san ya za su karɓe ni ba. Musamman a ce matsala ce tsakanina da Bilal ta dawo da ni. Haka na raba dare na kasa bacci. Washe gari guraren 10 na safe, Anta Amina ta ce ne waya gidanmu na ce musu yau za a kawo kayan barka, a turo waɗanda za su karɓa. Anti Labiba na kira na gaya mata, ta ce sai ka ce wani abin arziki za su kawo har da yin gayya? To sai mun zo. Dama mu ma yau za mu kawo miki nan gidan ai.
Sun yanka abin ƙauri ne ko kuwa? Ta ƙarasa da tambaya. Ni ma ban sani ba, ƙila ko a can gidan za su yi. Na ba ta amsa. Sai ta yi tsaki kawai ta kashe wayar. Bayan la'asar kuwa sai ga 'yan gidan su Bilal ɗin, 'yan uwan Hajja da matan yayyinsa da suke uba ɗaya. Dama babu wacce ta zo barka da su Farisa, kusan su 20 suka zo kawo kaya. Babba akwati guda ɗaya sai leda baƙa mai ɗan girma, ita ma kuma da saitin baho da net ɗin jarirai. Bayan mun gaisa na koma ɗaki inda na bar sa'an sa'o da suka zo min kwatsam ba zato. Ko jiya da muka yi magana ta ce min sai bayan suna za su shigo Kano, yau sai gata. Na ji daɗi sosai, na riƙe ‘yarta da ta yi ɓulɓul gwanin ban sha'awa, irin goyon da nake so na yi. Kana kallon ta kasan tana samun kulawa mai kyau. Anta Halima, tsakani da Allah ya zaki mana haka? Farisa da ta shigo ɗakin ta faɗa, na mata kallo ɗaya na ɗauke kai, dan na san ba zai wuce halinta na tsugudidi za ta yi ba, kuma ba zan so ta faɗi wani abu da za ta zubarwa da Bilal mutunci a gaban ƙawayena ba, da ma duk wanda ba sansa suke ba. Gefe na ta zauna tana cewa wallahi ni duk sai na ji kunya. Muna murna mun haɗo 19 ta arziki mun taho tsakani da Allah, a fito mana da kaya kamar za a buɗe shago, wai na ɓangaren uwa. Ai da sai ki ce kawai in yafe, ba sai mun kawo namu ba, ko kuma a saɓa rana. Kafin na bata amsa, Kausar ‘yar ƙanwa Abba ta ce mata ke kuwa takwaran Abba guda? Ai ba ma a yi komai ba, wannan so mun taɓa ne. Ki jira ranar suna, sannan za ki tabbatar da yaro ɗan gata ne kuma ɗan dangi, ya kuma ci sunan babban mutum. Ai haka ma mun gani, don wasu kayan har a shekara 2 ma ba lallai ne su masa daidai ba. Ta sake faɗa. Ni dai tafi ki mutu ban ce mata ba. Ba ta haƙura ba ta sake cewa kuma a hakan ma fa mu karo karo muka yi. Kowa abin da ta yi niyyar bayarwa ne Hajja ta ce a haɗa. Wannan karan Hansa'u ce ta bata amsa. Ta ce dama ai haka ake yi. Da abin da uban ɗaya tara da na ‘'yan uwansa ake haɗawa, sai ya abin da za a yi. Ai ba ku kaɗai ne kuke haka ba. Au, lallai, ta faɗa daga nan ta tashi ta fita, don da gulmata ba ta yi tasiri ba. Tana fita Baby Bashir ta ce amma duk yadda aka yi wannan ‘yar uba ce. Na yi dariya na ce me kika gani? Ai it's obvious munafunci ta so ta haɗa. Irin waɗannan fa ba a ba su fuska Halima. Yadda za ta kwaso gulma wasu ta kawo miki, ke ma haka za ta riƙa kwasar taki tana kaiwa wani gurin. Sai kin yi takunki a hankali da ita wallahi. Shikenan hira ta koma kan munafukan dangi masu irin halin Farisa. Sai bayan magariba gidan ya sarara da mutane. Anti Maimuna matar yayan su Bilal na biyu da za su tafi ta shigo ɗaki ta saka min envelope a hannuna ta ce in ji mijinta a siya wa takwaransa turare. Da ke da Alhaji Balarabe na san shi, ban ma taɓa sanin sunansa ɗaya da Abba ba. Na mata godiya sosai. Yana kallon Fadila da ta biyo ta tana leƙen hannuna da yake rigar jikina mai aljihu ce, sai kawai na zura envelope ɗin a ciki. A raina ina rai ko nawa ne a ciki don na ji da tudu ba laifi. Raina ƙal ina cin gasasshen naman da aka baɗe da yajin daddawa, yana kallon Anti Labiba da take faman ware kayan da ta hargitsa. Allah sarki Abba. Sa guda ya sa aka yanka da yamman da Baba Salamatu ta kira shi ta ce masa ba a min abin ƙauri ba. A al'adar gidanmu kuma har yanzu suna yi. Kuma suna cin sa'a matan da ake aurarwa su ma suna zuwa inda ake musu. Da haka sun maida abin kamar wani dole. Shi ake raba mutanen da suka kai kayan barka da masu karɓa. Naman suna kuma ba a taɓawa. Suya mai kyau ake masa a ajiye mai jego ta cin abinta, da kuma ba wanda ta ga dama. Ƙaurin shi ake haɗa da yaji a taraba dangi. Da yamma ta yi sanda aka yi yankar, sai kawai ya ce a ɗebi wani kaso a kai can gidan su Bilal ɗin su soya su raba mutanensu. Sauran kuma aka cire ɗanye na sadaka da wanda za a gasa min. Ragowar mama ta kira masu yi mata aikin sallah suka hau aikace shi. Sai da ta gama ware kayan tsaf ta nuna min wanda za ta zuba a bako, ta ce waɗannan duk ba na amfanin yanzu ba ne. Can gidan mama za a kai sa a ajiye idan lokacin buƙatar siye sai a ɗauko. Ba za a basa a nan ya bi dare ya kwashe ba. Ba ta fuska ne ita koko a jikinta. Ta tattare a tamfofi guda biyu da las ɗaya da suka sako min, ta ce waɗannan ma ki kai a ɗinke su, kya ƙara na jego. Wato tsabar ta raina kayan, shi ne take cewa wai na ƙara na jego da su. Allah ya fiye wa Anti Labiba kawai. Har kusan 10, sannan ta tafi tana ce da damun idan har ina son na yi taron suna, to na karɓi kuɗin duk abin da zan yi a hannun Bilal. Don ko fiye wata ba sake kawo min za a yi daga gida ba, sun yi iyaka bakin yinsu. Da yake da Baba Jamai mai aiki Maman Fauziya aka taho, Anta Amina sai ta tafi gida. Ban ga Bilal ba sai washe gari da safe, dan har Anti Labiba ta tafi bai shigo gidan ba. Ni kuma tafiyar ta ba jimawa na yi bacci.
Sai bayan na fito daga wanka sai na tarar da shi a falo da Abba a hannunsa. Fuska ɗauke da murmushi kamar ba mu samu wani saɓani ba ya riƙa kallo na. Ni kuma na ɗauke kai na shige ɗaki. Sai da Baba Jummai ta karɓi Abba za ta yi masa wanka kafin ya biyo ni. Yana ƙoƙarin zuge zip ɗin riga ta ya rungume ni ta baya. Ya ɗora kansa a kafaɗa ta yana cewa, wai yaushe kika koyi fushi haka, Halima? Banza na masa ina ƙoƙarin janye hannayensa da yake yawo da su a jikina. Na fa baki haƙuri. Me kuma kike so in ki daina share ni dan Allah? Ya faɗa a marairaice. Ni ka rabu da ni. Na faɗa ina ci gaba da ture shi. Bai sake ni ba, sai ma jefa ni da ya akan gado ya bi bayana. Yadda ka san ana kaɗa min mazari haka jikina ya ɗauki rawa saboda yadda ya burkice min yana neman ya canza layi. Ko da ban samu ƙaruwa ba, amma karen hauka bai cije ni ba da zan yadda ya kusance ni. Saboda rikicewa ma na manta ba ni da tsarki. Na riƙe hannayen shi ina girgiza kai lokaci ɗaya hawaye na ɓalle min. Amma na kasa buɗe baki na masa magana. Muryar Baba Jummai ce ta cece ni. Salati ta rabka, dan a buɗe ƙofar take. Ta juya a sukwan tana sake jan dogayen salati. Sum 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 Bilal ya ɗaga ni ya fice daga ɗakin. Ni ko sai da na kwashi kusan minti 10 kafin na yi ƙarfin halin tashi. Na shiga ban ɗaki na gyara jikina. Ina ranar kasa haɗa ido ne da Baba Jummai. Mai lalle da kitso Anti Labiba ta turo min. Dama ta ce min na wanke kaina. Da na yi wankan safe na wanke. Da haka tana zuwa ta fara min lallen. Bayan ta gama ta hau min kitso. Dan da Bilal ya fita bai sake dawowa ba. Gashi babu waya a hannunsa balle na kira shi. Da har lokacin ba mai zancen taron suna ba. Bai ce min komai ba, ni ma kuma da ta ce ne masa magana ban masa ba. Abin da ya sa ban damu ba sosai, saboda akwai kuɗin da yayin Bilal ya bayar aka kawo min. Da na duba rafa 'yan dubu dubu ne sababbi, 100,000 cif. Sun ishe ni ne duk wata hidima. Kuma tun da na ji Anti Labiba ba ta sake yin waya ta tambaye ni yadda muka yi ba, na san a can gida ma ba za su kasa yin wani abu da za su kawo ba.
Sai bayan sallar Isha Bilal ya shigo gidan lokacin ina wanka, saboda kitso da lallen da ba mu gama da wuri ba sai a lokacin. Leda na gani da kuma ƙaramin kwalin biskit a ajiye. Sai bayan da na shafa mai na saka kaya kafin na nufi falo. Muka gama a bakin ƙofa yana shirin shigowa, don haka na juya. Gashi nan na suna ne, sai ki ba waɗanda za su zo da safe. Ya faɗa yana nuna min kayan da ya ajiye ɗin. Har yanzu baka ce komai ba, na ɗauka ma ai ka manta gobe ne suna. Na mayar masa da amsa ina kallonsa. Sai ya ce, kamar ya na manta gobe ne suna? To ai ban ji ka tambaye ni me za mu yi a taron sunan ba ne. Na sake faɗa. To ni menene na a cikin abin da zaki na taron suna? Ya faɗa. Na kalle shi. Da alama daga baya ya fahimci maganar da ya faɗa bata kamata ba. Sai na ji ya kuma cewa, ina nufin ai taron ku ne na mata. Ni me na a ciki? Amma ko da taron mu ne na mata ai haƙƙinka ne ka ba da abin da za a ci da kuma wanda za a yi sauran hidima da shi. Na faɗi ina kallon gefe. Halima, amma dai ba kya buƙatar na sake maimaita miki abin da ya same ni ko? Ni a yanzu ba ni da wasu kuɗi da zan baki ki hidimar suna da su. Yanzu ta lafiya ta ma nake yi. Ko da kika ga ina fita ba wai na gama warwarewa ba ne. Nan ƙafa ta daurewa kawai nake ina taka ta. Jira nake yi a yi salari na je asibiti a duba ni sosai. Ya faɗa. Na yi shiru kawai ina kallonsa. Na tuna ranar da aka kai lefe na a leda. Da ya zo yana lallashi na har yana ce min wai na biyo shi bashi. Insha Allah zai biya ni da dozin ranar da na haifa masa Bilal Junior ko kuma Little Halims. Hannu biyu na sa na fara share hawayen da suka balle min. Ya ja tsaki yana faɗan, daga magana sai ki fara wa mutane kuka. Gaskiya ta na faɗa miki. In ba sata kike son in yi in baki baya kike so in yi? Ni ban hana kiki abinki ba. Ki yi da kuɗinki. Amma ni dai bani da abin da zan baki. Dan ma baki tsoron Allah duk kuɗin da ake baki kina ɓoyewa ni ban saka miki ido na ce ki bani ba. Shine har zaki iya buɗe baki wai ki tambaye ni wani abu? To bani da su. Idan ma saboda ƴan uwana da za su zo ne yasa to ku dafa tsiyarku ku cinye. Su ma za su yi nasu a gida, ba lallai sai kowa ya zo ba. Ni ta kuɗin maragon suna nake yi, ba wani can shirman abinci ba. Ya sake jan tsaki kafin ya fice daga ɗaki yana ci gaba da mita. Haɗe kai ne da gwiwa na shigar zuga kuka. Na ma rasa takamaiman tunanin me zan yi. Me ya canza Bilal haka? Ko kuwa dama can haka yake ɓoye min asalin halayyarsa, sai bayan da muka yi aure sannan tukunna yake fito da su. Ki yi haƙuri uwata, wannan kukan ba zai kawo miki mafita ba, sai dai ki sake jefa kanki a cikin wata damuwar. Baba Jummai ta faɗa, ban san sanda ta shigo ɗakin ba, amma yanayin yadda ta yi magana a sanye, jikina ya bani duk yadda aka yi taji yadda muka yi da Bilal. Tunda ba a hankali ya magana ba, Kuma ƙofa a buɗe take. Hannu na sa na shiga share hawayena, amma suka ƙi tsayawa. Ta zauna a gefe na tare da dafa ni, ta ce a kwana biyun nan na fahimci abubuwa da yawa dangane da zaman ku uwata. Ina yawan jin zancen mijinki a bakin Hajiya, tun ma kafin ku yi aure. Amma sai na ɗauka kawai don ba sa son haɗin ku ne. Amma yanzu na fahimci sun fi ki gaskiya. Magana ta domin Allah, a ɗan zaman da na yi da ku, na fahimci mutumin nan danginsa duk yadda aka yi, sun so su mai da ke da dawa ɓurma ne. Ke kuma so da ƙuruciya ya rufe miki ido, kika kasa ganin haka. Kallon rashin fahimta ne mata, dan ban taɓa ji ba, balle na san ma'ana kalmar da ta faɗa daga ƙarshe. Ta ci gaba da cewa ko a ƙauye ban taɓa ganin inda ake haka ba. Haihuwar fari dai ko mutum shi ya yanke wa talauci cibiya, ai yana hoɓɓasa da taimakon danginsa ya ɗan wani abu na bajinta. Balle wannan yaron da duk wanda ya kalle shi ya san babu rashi a tattare da shi, sai dai mugunta kawai. Ita ta hana ya miki abin da ya kamata. So yake yadda ya aure ki ki zame masa hannun jari, komai iyayenki su dinga ɗaukowa suna baki. To ni dai ba zuga ki nake yi ba, amma tun da sauran rana duhu bai ci miki ba ki farka, kuma ki ƙwatar wa kanki ‘yanci. Domin har idan kuka miƙe a haka, tabbas ke za ki sha wahala. Musamman da ya kasance ya riga da ya gane son da kike masa ya fi nasa yawa. Mayar da kaina ne ƙasa kawai ina sauraron ta. Zuciyata na so ta kama abin da take faɗa, amma kuma wani ɓangare ya kore maganganun nata. Kullum haka suke cewa Bilal baya sona. Ni kuma ba zan taɓa yarda da hakan ba. Abin da ya jaddada a zuciyata shine Bilal ba shi da kuɗi, sannan yana da matsalar rashin iya tantance kalmomin da ya kamata ya amfani da su wajen yin magana. Shi yasa yake faɗa kowace irin magana ta zo bakinsa ba tare da ya tauna ta ba. Wannan kuma ɗabi'ar mutane da yawa ce, ba shi kaɗai ne a haka ba. Wannan tabbaci da na ba kaina shi ya kuma kore tasirin da maganganun Baba Jummai suka so su yi wa ƙwaƙwalwata. Bilal yana so na, kuma na san ba shi da shi ne shi yasa, amma babu abin da ba zai mun ba Baba Jummai. Na ba ta amsa ina murmushin da bai kai zuci ba. Ta ƙura min ido kafin ta ce to yadda kike kyautata masa zato, Allah ya ba mara ɗakunya a sanda zai samu wadata yi miki. Daga haka ta miƙe ta gyara goyon Al'amin, kamar yadda Abba ya ce ba za a saka mai wani sunan iya yi ba, a kira shi da haka. Tana rufe min ƙofar na sake fashewa da wani kukan. Ni yake cewa ba ni da tunani kuma ba ni da tsoron Allah, na ɓoye kuɗi ban bashi ba. Ƙarar wayata ta sa ni tashi na ɗauko. Anti Labiba ce, sai da kiran ya katse wani ya sake shigowa, lokacin na daidaita kafin na ɗaga. Bacci kika fara ne? Ta tambaya, na san kuma muryata da ta ji ne dalili. Na samu gangara don haka na ce mata eh wallahi na gaji ne. Na ɗan kishingiɗa ne ba ma san ashe bacci ya ɗauke ni ba. Sannu, to ya kuka yi da Bilal ɗin? Ta sake faɗa. Sabon kuka ne kusan ƙwace min, amma na danne shi da kyar na ce mata ni fa ban yi masa magana ba anti, saboda kin ga fa wayarsa da aka ƙwace sun ma yi amfani da ita sun kwashe mai kuɗi a banki. Ko ba a yi albashi ba. Sai ya ga rashin hankali na ma idan na yi masa magana wasu kuɗi yanzu. Sannan gashi ba shi da lafiya, ko fita baya yi. A zo a tara masa hayaniya akai ai babu daɗi. Kuma haka ne, ta faɗa, amma sai na rasa har ranta ta yi magana ko kuwa baƙar magana ta faɗa min, tunda na san halinta sarai. A sanyaye na sake cewa kawai a bar taron anti, tunda dama yawancin duk waɗanda za su zo ɗin sun je tun muna asibiti, wasu kuma sun zo nan gida. Shikenan sai a yi haka, amma dai kin san 'yan Galadanci ko an ce babu taron suna ba za su fasa zuwa ba. Kuma jiya mama dai ta sake aika musu da yaji, wanda ya manta ma kin ga an tuna masa. Amma dai shikenan, tunda mai gidan ya ce ba za a yi taro ba ai ba za a zo masa gida ba. Bari na kira ta yanzu sai a gaya masa a can gidanku za a yi suna. Dama ai ba wani abu ba ne taron suna. A haɗu ne kawai a ci abinci, kuma ba lallai sai kina gurin ba. A'a fa anti, shi ba cewa ya kar a yi ba. Na ya saurin katse ta kafin ta ƙulla wata magana. Bata ja zancen da tsayi ba ta min sallama. Bayan da ta ce min ita ma ba cewa ta shi ya hana ba, ta fahimci magana ta. Kawai dai za su yi taron su ne a gidan mama, shi kenan. Ranar kasa bacci ne har guraren ƙarfe 3, sannan maganganun Bilal suka yi ta min yawo a zuciya. Sai da na ji kaina yana neman tarwatsewa saboda ciwo kafin na rarrashi kaina na yi bacci. Bilal. A fusace ya fice daga ɗakin ya koma ɓangarensa. A falo ya kwanta ya tada kansa da hannuwansa biyu ya tafi tunani. Wacce ranar da ya game da tsautsayi bayan sun rabu da Nasir, ya koma gidan Hajiya ya tarar da ita tana shirin tafiya dubo Halima ya hana ta. Bayan sun koma ɗaki ta ce masa amma dai yanzu idan ba mu je ba, kar a ce mun yi rashin kyautawa. Musamman da Balarabiya ce matar ƙanin ubanta ta shigo har cikin gidan nan ta gaya min. Kaga ai ko da bai kira ka ba, ni ai an gaya min. Bar kawai na ji. Zama ya kalallame ta da zance yana nuna mata a matsayinsu, ai ya fi a ce wata ce za a aiko ta zo ta faɗa musu.
Kawai ta ƙyale su. Idan ma za a je ɗin sai gobe da safe tukunna, dan da yanzu dare ya yi. Har ƙarfe 9 yana gidan Hajjan, sai da ya ci abinci kafin ya mata sallama ya tafi gida. A bakin titi suka ƙara haɗuwa da Nasir, ya riƙa masa masifa da ya ce masa bai je asibitin ba har sannan. Amma ko a kwalar rigarsa, ya ce shi fa sai da safe sannan zai je.
To wai ni Bilal ɗin nan menene ainihin dalilin shi na auren Halima? Ba na zaton yana son ta. Saboda wanda yake son ka kullum ƙoƙarin kare ka yake, kullum ƙoƙarin baka farin ciki yake. Amma ji yadda yake yi a gaban 'yan uwansa, sai barranta ta yake da su, sai ƙara mata baƙin jini yake a idansu. Wannan wani irin abu ne? Kai jama'a. Wai dama namiji yana zuwa ya auri mace haka kawai ba don yana son ta ba, don kawai ya saka rayuwarta ta zama miserable, don kawai ya sa rayuwarta a cikin kunci? Amma dai wannan Bilal ɗin ya cika mugu. Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum.